Idan ka san cewa kana mining na Pi Network, to wannan bidiyon naka ne. Kafin in nisa a cikin bidiyo na, to yau fa mun tashi da bari ku gani, window ne na nan buɗe. Ina cikin gida ne, kun gani, dusar kankara muka tashi da ita yau. Wallahi talla, bari ma nuna muku dai kafin fara magana akan abin da zan yi magana. Bismillahir rahmanir rahim. To kamar da kuke gani yanzu haka, a dusar kankara muka tashi da ita. Kun san nan a Germany gaskiya ba ƙaramin sanyi ake ba. Ana sanyi sosai, domin za ka tashi gari kaga ko ina dusar kankara ne. Wannan nan da kuke gani na ina saman window ne ta saman gidanmu, kuna gani nan duk waje ne, kun gani ko ina ga dusar kankara ne. Can filin da kuke gani fili ne na dawakai, da yake a unguwarmu akwai dawakai da yawa, da wannan masu noma, makiyaya da kuma manoma. So abin da yasa nake wannan bidiyon, ina so nuna wa mutane cewa lalle fa su sani fa, wannan sanyi da muke cewa ana yin sanyi a nan, sanyi ne ake yi. Musamman shawara nake son ba mutanen na Afirka, za ga mutum ya ce ana sanyi, amma mutum baya sa rigar sanyi, amma za ka da mutum ya ce ana sanyi. So ya kamata mutane su ringa kula da kansu. Kamar da za ku ganin yawanci za ku ringa ganin muna sa rigar sanyi da safa hannu, saboda ba don komai ba, saboda wannan abu. Kun gani, dusa ce, ga ta nan, kuna gani, ga ta nan, kun gani. Inda a ce yanzu mu yanzu kun ga Turawa ba su da gold, ba su da gold, ba su da uranium, ba su da ba su ba su ba su ba su. Mu kuma Afirka Allah ya hore mana, amma abin da yake ban mamaki sai na ga mu ne muka fi kowa talauci duk duniya. Idan ka duba ƙasashen baƙaƙen mutane, nan ne inda aka fi talauci da yunwa. Turawan nan ba su da gold, ba su da man oil, ba su da fetur, ba su da waye, amma kuma za a gani sun fi mu rayuwa mai kyau. Abin yana bani mamaki. Ya kamata a ce shugabanninmu mun canja wannan tsoron da muke ji. Ya kamata mu cire wannan tsoron. Arzikinmu da Allah ya ba mu namu ne fa, ba na wannan mutanen ba fa. Amma sai su zo su kwashe dukiyarmu su kawo ƙasar su. Yanzu wannan abin da kuke gani, ba su da komai in ba wannan abin ba. Wannan abin shine kadai suke da shi. Ba su da komai sai wannan abubuwan, sai kamfanoni da suke zuwa sun kwaso man mu da gwalagwalan mu su zo su buɗe kamfani. Mu yasa mu ba za mu buɗe kamfanin ba? Ya kamata ce mu mun zo mun buɗe kamfanonin. Wannan abin shine suke da shi. Yau da mu ne Allah ya halicce mu da wannan abin, da mu san me za mu yi ba. A gani, amma su Allah ya ba su wannan abun, ba abin da zaka yi da wannan abun banda in ya zo ƙasa ya zo sa mutane suna faɗuwa, ana hatsari. So abin da yake so amfani a nan shine akan maganan abin da ya kawo ni ma, akan maganan mining na Pi Network. So idan ka san kana mining na Pi Network, idan ka shiga cikin account ɗinka ka duba da kyau, akwai inda za ka sun sa masu ran kwana 19 idan baka je ka yi submitting ɗin ID card ɗinka ba. In baka je ka sa ba, sauran kwana 19 za su kwashe Pi ɗinka da kai mining shekara da shekaru, su miƙo wa 'yan baiwa mu nome shi. To kafin a zo a kwashe maka Pi Network ɗinka, me ya kamata kai? Ka yi ƙoƙari ka je ka sa ID card ɗinka. Ka ɗauko ID card ɗinka na plastic ka je ka sa musu. Yau ko ma dai baka gama ba kai submitting ɗin ID card, to ba za su kwashe ma ba. Amma muddin baka je ka yi attempt ɗin sawa ba, to za ka gane kuranka. Sannan kuma ka tabbatar da ka je mainnet checklist ɗin nan, ka je ka ciccike su, ka cike su. Migration ka je ka yi. In ma baka iya migration ba, tafi YouTube ka rubuta yadda ake migration na Pi, za a gani ka kalla. In baka iya KYC ba, tafi YouTube ka rubuta yadda ake KYC na Pi Network. Dan girman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ku yi ƙoƙari ku share din bidiyon nan, domin waɗanda suke mining din Pi tun da kan mutum ya zo ya kasa bai wannan abun ba, su zo su kwashe maka Pi ɗinka su miƙo mana mu sa fatanya mu nome shi. Idan ka kasa dawowa da account ɗinka na Pi Network, tafi YouTube ka rubuta yadda ake forgetting password na Pi Network. Amma ka tabbatar da kana da ₦100 ko ₦50 a cikin layin da ka buɗe da shi, domin za su cire ₦50 ne ko suke ɗauka, sai su tura maka da OTP, sai ka zo ka sha ka sa. Sannan za ka zaɓi ƙasar da za ka amfani da ita. So ka duba kowace ƙasa akwai lokacin da za su turo maka da OTP. In ka duba a YouTube za ka duba. In ƙasa America za ka amfani da shi, za ka duba ƙasa America. In kuma a Israel za ka amfani da shi, za ka duba wani lokaci ne suke tura da OTP. Wannan abin da yasa nake gaya muku wannan shine iya ƙaunar da zan muku, wannan shine iya soyayya da zan nuna muku a rayuwarku ta duniya. Ka yi ƙoƙari ka mallaki Pi coin, ma'ana Pi Network, dan girman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ku yi ƙoƙari wannan abin idan ka samu ka aje shi, kakka bari ka je ka saida ₦2,000, ka zo wani ma wayo nan gaba kuma abin ya zo ya fito da mugun daraja, kai kuma baka da shi, kuma ba za ka same shi ba wannan lokacin. Dan Allah, sauran kwana nawa a yi launching din Pi? Sauran wata 2 da 'yan kwanaki. Watan March 14 shine za a yi launching din Pi. Kuma duk guda ɗaya a hasashen da ake yi a yanzu ma dai, abin da ya tabbatar mana shine dala 314,000. Kar ku ce ban gaya muku ba, dala 314,000. Kun ga da bana faɗa, amma yanzu su da kansu sun fito sun faɗa, domin GCV shine farashin da za a yi amfani da shi, kuma blockchain na Pi Network abin da aka yi transaction da shi suka ce za su yi amfani, domin na masa ce mu ne miners, mu za mu yi wa abin kuɗi.
To suka ba da dama, suka ce a local transaction, in kawo doya ka siya da Pi da farashin GCV, ka kawo takalminka ko tsohuwar riga ka koma mai in siya da wannan, mai transaction. Su kuma za su duba akan blockchain na mene, na Pi, su ga wani farashi aka fi amfani da shi. To farashin da aka fi amfani da shi, a duba da suka ga an fi amfani da farashin mene? GCV, ma'ana shi na dala 314,000. Ku share din wannan abin. Idan ka san kana mining din Pi Network, ka je ka cika wannan abin, ka je ka cika wannan abin. Sauran kwana 19, sauran kwana 19. Yau muna Asabar ko 12 ga wata ne ko 11 ga watan January 2025 ne, na manta. So a wannan shekara za a yi launching din Pi. Dan haka kar ka zo kai wahalar banza, ka wayi gari ka ga duka Pi ɗinka an kwashe. Babu ruwana, ni na fita haƙinka. Wannan shine. In dai ka yi submitting ɗin ID card ɗinka, ba za su kwashe ma ba. Yau kuma ba za ka karasa ba, ka je ka fara yi sauran, ko ba karasa daga baya ka karasa. Wannan shine abin da nake son gaya muku, jama'a. Sai an jima, sanyi ake yi, sanyi ake yi, sai an jima. Bari in koma.